Rabita, kuma shi ɗin ma memba ne, wato udu memba ne mai zaman kansa, mai ƙarfi a cikin wannan Rabita ta Alamin Islami. Wato duk wani abu da zai faru a duniya, daga kowane ɗarafi kake, kowace ɗa'ifa kake, kowane Ahzab kake da ta'allaka da shi, in dai kai musulmi ne, to kana da tacewa kuma kana da wakili a wannan rabita. Waye ya kafa wannan? Duk zaman ma da aka yi, ai yana komawa ne, ai wal fadlu lil mutaqaddimi, yana komawa ne kan Maulana Shehu Ibrahim ɗin, in an koma ta matsayin daraja da falala da Allah ya bawa Shehu Ibrahim ɗin. Allah ya saka masa da alkhairi. To sai magana ta ƙarshe, na cika ku da bayanai ɗin liman yayi ta wanda yayi akan wannan janabi na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, aljanabu tahir. Gaskiya, kamar yadda ya faɗa, magana a irin wannan janabin in ba ya zama dole ba, to bai ma kamata musulmi ya ce wani abu a ciki ba. To ai ya zama wasa da hankali da kuma raina hankalin wanda yake musulmi. Idan har a tsarin constitution ɗin Najeriya ya yi providing wani abu da ake ce masa human right, ko an ba da dama ta samun 'yancin kai, mutum ya yi addininsa yadda ya ga dama, fundamental human right section ne mai zaman kansa, an ba wa kowa dama, ko kada a ci zarafinka, kada a wulaƙanta ka, kuma in an taɓa ka a addininka ko an taɓa wani abu da ya shafi addini ko yi ma wani abu, kana da dama ka ɗauki mataki irin na shari'a. To yanzu yaya musulmi za a taɓa masa annabinsa a ce kuma ba zai magana ba? In har an taɓa dukiyarka, za ka iya fitowa ka kai wajen alkali, ka kai kotu. Har Annabi sallama yana cewa man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Mutumin duk da akan kare dukiyarsa ake fito na fito aka kashe shi, Annabi ya ce dan aljanna ne, shahidi ne. Yaya kuma akan kare manzon Allah? Yaya kuma akan kare annaba ce musulmi kai magana a cire wannan? To ya zama kaga ba ƙasa ɗaya ake ciki ba, ya zama wata ƙasa ce daban ake so a raba, wasu su ci gashin kansu, wasu su koma kamar aznabu, wato jela, wanda kuma hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Muna son Annabi kuma muna ganin alfarmar Annabi, kuma ba mu da kwatankwacin Annabi. Saboda haka arwahuna, ruhikan mu fansa ne ga janabin manzon Allah. Wata rana Ka'ab, wani Ka'ab bin al-Ashraf, a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi aka yi shi, sai ya haɗi yana faɗa wa annabin maganganu haka marasa daɗi. Manzo sallama sai ya fito a cikin sabai, labari aka zo aka ba manzon Allah, gafa abin da Ka'ab yake faɗa ya Rasulullahi, Ka'ab bin al-Ashrafi. Manzo sallama ya fito ya ce malli bi Ka'ab bin al-Ashrafi, waye zai tsaya min?